Tare da shi. Shi ake kira na ko.
وعن جابر
Yan karɓar daga Jabirin ne wato ba yawo tare da shi. An karɓar daga Jabiru Allah ya dagare shi.
عن رسول الله
Ya karɓar daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah ya ce
لا رأى أحدكم رؤيا
idan ɗayan ku yayi mafarkin da baya so to ya tofi daga hagu da shi sau uku, ya nemi tsari da Allah daga shaiɗan sau uku, ya juya daga haƙarƙarinsa wanda da ake bacci a kansa.
فليمسك عن يساره وليستعذ وليستعذ. رواه.
Muslim ya ruwaito wannan hadisin.
وعن أبي
An karɓo daga Abil Asga'i, shine Wasila ibn al-Asga'i, Allah ya dagare shi, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce
قال رسول الله إن من آدم
an yadda iya rajulu ila gairi abihi, mutum ya dangana kansa ba ga ubansa ba, ga ubansa amma ya ringa cewa ai shi dan wane ne, shi dan wane ne, ya zama yana yin haka ko da gaske kamar wancan din ne ya haife shi, to wannan yana daga mafi girman ƙarya.
أو يرى عينه
Aw yuri aw ai ko aw yuriya ma aw yuriya aina ko ma lam tara, ko ya ringa nuna wa idanunsa abin da bata gani ba, ya ringa nuna wa idanunsa abin da bata gani ba, ya ce ya yi mafarki alhali bai mafarkin ba, ya ce ya yi mafarki alhali bai mafarkin ba, musamman wanda zai ce shi ya ga annabi ma a mafarki, ya yi annabi ya ce masa kaza, to wannan yana daga mafi girman ƙarya, yana daga mafi girman ƙarya.
أو يقول على رسول الله صلى الله عليه وسلم ما لم يقل.
Ko ya faɗi magana ya dangana ta ga annabi sallallahu alaihi wasallam alhali ya san annabi bai faɗi wannan magana ba, to shi ma wannan yana daga mafi girman ƙarya. Buhari ya ruwaito wannan hadisin.
له السلام.
Wannan littafi ne a game da sallama, littafin sallama za a yi bayani a nan magana sallama da gaisuwa.
باب قال
Babin farlar da take cikin sallama da cewa an yi umarni da a yaɗa sallama. Ma'anar yaɗa sallama shine duk wanda ka gani kai masa sallama, yadda zai zo a wani hadisin wata qara'u salama alaman arabta wa alaman lam ta'rif.
قال الله
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ce ya ku waɗanda yake sun ba da gaskiya,
أيها الذين حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها.
ba ku da izinin ku ce za ku shiga gidaje ba gidajenku ba sai kun nemi izini kun yi sallama ga ma'abota gida. Ku ce wato assalamu alaikum a adkhulu, assalamu alaikum in shigo. Mutum ya maimaita haka har sau uku, in an masa izini shikenan, idan ku ba masa izini ba to sai ya dawo. An ce haka shine wajibi a duk gidan da ba naka ba, ko da gidan mahaifiyarka ne ko gidan 'ya'yanka. Ko gidan 'ya'yanka ne ka je kai sallama ba a yi ma izinin ka shiga ba, kakka ce ba kai ka haife su ba ka shiga, ba daidai ba ne.
Kuma wanda bai yi sallama ya yi wanda baya buƙata.
To cewa ba zai ba son ya izini, in ya yi shiru din a rashin alamar cewa baya son izini, baya son a shigo din ne.
وقال تعالى
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ce lokacin da kuka shiga gidaddaji wanda yake ba kowa a ciki, to ku yi sallama ga kawunanku, gaisuwa daga wajen Allah a bayi wa albarka wadda take tsatsarka.
لا تأتوا
In mutum zai shiga gidan da ba kowa a ciki to sai ce assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina.
وقال تعالى
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce
إذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها.
lokacin duk da aka gaishe ku da gaisuwa, wato aka yi muku sallama, to ku amsa da wadda yake tafi kyau daga wadda aka yi muku. In wani ya ce ma assalamu alaikum alaika, to ka ce assalamu alaika wa rahmatullahi, ko wa alaika salamu wa rahmatullahi. Ko ya ce assalamu alaika wa rahmatullahi, to ko sai ka ce wa alaika salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Aw rudduha, ko ku yi raddin ba tare da kun yi ƙarin ba. Shi asalin yin raddi dai da sallama wajibi ne, wajibi ne kifa'i, kamar yadda fara sallamar sunna ce kifa'iyya. Yin raddin sallama kuwa wajibi ne kifa'i. Abinda ake nufi da wannan, idan mutum 100 suka taho suka samu wasu a zaune, idan ɗaya a cikin mutum 100n nan ya buɗe baki ya ce da na zaunen nan assalamu alaikum, To ya biya ga sauran, ba sai lalle kuwa sauran kowa ma ya ce assalamu alaikum ba. Hakanan su waɗanda aka yi wa sallama da aka ce su raddin wajibi ne, in ɗaya a cikinsu ya amsa ya wadatar da su, ba sai dukkansu kowa ya amsa ba. To shi yasa aka ce shi farawa da sallamar sunna ce, yin raddin ko ba farilla ne, amma kowanne bisa cewa kifa'i ne ba ainihi ba.
وقال تعالى.
Wato shi dai raddin an ce wajibi ne. Katada daga cikin manyan malaman nan tabi'ai wanda yake mashhuri ne wajen tafsirin Qur'ani ya ce idan wanda suka yi ma sallamar musulmi ne su ne zaka amsa musu kai musu ƙari, amma idan wanda suka yi ma sallama ba musulmi ba ne, kafirai ne wanda suke zaune da alkawari a cikin musulmi, to wa'annan sai kai musu raddi iya kayan da suka faɗa ma. Kafiri ya ce ma assalamu alaikum, sai ka ce wa alaikum salam, iyaka nan, ba ka ce za ka yi masa ƙari ba. To wa qala ta'ala, Ubangiji tabaraka wa ta'ala faɗa wata ayar.
هل أتاك حديث ضيف إبراهيم المكرمين؟
Yanzu kissar bakin Annabi Ibrahim wanda suke abeban girmamawa ba ta zo gare ka ba ne?
دخلوا عليه.
Wakacin da suka shigo gare shi suka yi sallama, ya amsa sallamar tasu. Sun shigo gare shi suka yi sallama, shi kuma ya amsa sallamar tasu.
وعن عبد الله
An karɓo daga Abdullahi ibn Amr ibn al-Asi, Allah ya gare su, cewa wani mutum ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a cikin musulunci wani abu ne wanda yake yafi.
أن رجلا الإسلام. قال:
Sai manzon Allah ya ce da shi, abin da yake yafi a cikin musulunci shine ka ringa ci da abinci.
إن السلام.
Ka ringa ci da abinci ga mabukata, ka karanta sallama, kai sallama ga wanda ka sani da ma wanda baka sani ba. Kar ka ce sai waɗanda ka sani kawai za ka yi wa sallama, har wanda baka sani ba, su ma ka yi musu sallama.
متفق عليه.
Ya wannan hadisi Buhari da Muslim sun ruwaito shi.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه
An karɓo daga Abi Huraira, Allah ya dagare shi.
صلى الله عليه وسلم.
Wato ya karɓo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce
لما خلق الله آدم.
yayin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya halicci Annabi Adam sallallahu ala nabiyina wa alaihi wa alal anbiya'i wa sallama, sai ya ce ka tafi je ka kai sallama ga wancan jama'ar ala ulaika, wasu jama'a ne daga mala'iku aka nuna masa suna zaune.
قال: اذهب نفر من فاستمع.
Ma yuhayyunaka, in kai musu sallamar ka ji wata amsa za su baka.
فإنها تحيتك
Irin wannan shine tsarin yadda za ku ringa gaisuwa, irin gaisuwarka da gaisuwar ‘ya'yanka.
وتحية.
Sai ya ce, Assalamu alaikum.
فقالوا:
Mala'ikun nan suka amsa masa, Assalamu alaika wa rahmatullahi, fazaduhu suka yi masa ƙarin da wa rahmatullahi.
متفق عليه.
Buhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisin.
وعن أبي أمارة
Yan karɓo daga Abi Umarata, shine Bara ibn Azibin, Allah dagare su.
قال:
Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu da gaida maras da abu bakwai.
نعم.
An umarce mu da abu ba guda bakwai.
عيادة المريض.
Na farko shine mu gaida mara lafiya. Mu ringa zuwa gaida marasa lafiya.
واتباع الجنازة.
Da biyu, raka janaza, in an yi mutuwa musulmi ya mutu mu raka.
نعم. وتشميت العادي.
Na uku shine wanda ya atishawa mu gaishe shi.
ونصر الغريب.
Ya na huɗu shine wanda muka ga rarrauna ne za a zalunce shi, to mu tsaya mu taimaka masa, kan mu bari a zalunce shi.
وعون المظلوم.
Da taimaka wanda aka zalunta, wanda yake an zalunce shi, shi ma ko mu taimaka masa ko da faɗi ko da aiki.
والشاهد.
Da yaɗa sallama.
وإبرار المحسن.
Sai kuma kuɓutar da wanda ya mana gamiya, wanda ya ce dan Allah kai min kaza, to kai masa. In dai da damar yi masa ɗin to kai masa.
متفق عليه.
Hadisin nan Buhari da Muslim sun ruwaito shi.
هذا لفظ إنجاز.
Ida riwayatul Buhari, wannan ɗaya ne daga cikin lafazin da Buhari ya ruwaito hadisin. Wato ya ruwaito ɗaya daga cikin ruwayoyinsa da wannan lafazin, wato shi Buhari ya ruwaito hadisin ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba.
وعن أبي هريرة.
An karɓi daga Abi Huraira, Allah ya gare shi. Abu Huraira ya ce, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Ba yanda za a yi ku shiga aljanna sai kun ba da gaskiya.
ولا تؤمنوا.
Ba za ku ba da gaskiya ba ko ba za ku zamo mummunai ba sai ko kun so junanku. Idan jama'a suna zaune ba soyayya tsakaninsu ai ba imani. Ba imani kenan. Wannan hadisi yana nuna mana matsayin ka tsaya ka so ɗan uwanka musulmi. San ƴan uwanka musulmi shine matsayin imaninka. Gwargwadon yadda san mummunai ko musulmi yake zuciyarka gwargwadon haka matsayin imaninka.
أولا أدلكم
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yanzu ba na shiryar da ku ba bisa wani abu da in ya zama kuna aikata shi sai ku so juna.
فقال أفشوا السلام.
Afshu salama, ku yaɗa sallama tsakaninku, ku ringa yaɗa sallama tsakaninku.
رواه
Muslim ne ya ruwaito shi.
وعن أبي يوسف
An karɓo daga Abi Yusufa shine Abdullahi bin Salamin Allah da gare shi ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa
سمعت رسول الله يا أيها الناس
ya ku mutane, ku yaɗa sallama, ku ciyar da abinci, ku sada zumunci, wannasu niyamun, ku tashi ku yi sallah da daddare lokacin da mutane suke bacci.
السلام وأقيموا وصلوا الأرحام وصلوا تدخلوا الجنة.
In kun yi wa'annan abubuwan guda huɗu kwa shiga aljanna lami lafiya. Sai ku je ga aljanna lami lafiya. Abubuwan nan guda huɗu, yaɗa sallama shine duk wanda ka gani kai masa sallama, da kuma ciyar da abinci, da kuma sada zumunci, da yin sallar dare lokacin da mutane suke bacci. To, Tirmidhi ne ya rawaito hadisin
قال حديث حسن.
ya ce wannan hadisi ne kyakkyawa ingantacce.
وعن الطفيل
An karɓo daga Tufail ibn Ubay ibn Ka'ab
أنه كان يأتي عبد الله بن عمر
cewa shi Dufailu ɗan Ubayyu ibn Ka'ab shugaban makaranta a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi wannan ɗan nasa Dufailu tabi'i ne bai zama sahabi ba. Cewa shi Dufailu ɗin nan ya kasance yakan je wajen Abdullahi ibn Umara ya sammako tare da shi su tafi kasuwa.
فيجد معه. قال إذا غدونا إلى السوق
Ya ce lokacin duk da muka tafi kasuwa
لم يمر عبد الله على سقاط
Abdullahi bin Umar baya huce wani mai sai da kaya waɗanda suke ba wato ba masu daraja ba
حتى ببيعته
ko wani ma'abocin ciniki ko wani almajiri ko wani kowa ma sai ya masa sallama.
ولا مسكين ولا أحد ولا سلم.
Shi duk wanda ya gani baya renawa, don wanda ya kasa kayansa ‘yan kaɗan ma sallama yake masa. Ko almajiri ne ma sallama yake masa.
نعم. قال الطفيل جئت عبد الله بن عمر
Dufailu ya ce, na je wajen Abdullahi Ibn Umar wata rana,
فاستتبعني في السوق
ya nemi in raka shi kasuwa, ya nema daga gare ni cewa in raka shi kasuwa.
فقلت له في السوق
Na ce da shi, wai me kake zuwa yi a kasuwa ne?
وأنت لا تجب على البيت
Kai ba zuwa kake kallon ciniki ba, akwai masu zuwa kasuwa don su kalli ciniki, farashin kaza nawa yake, kai ko ba wannan kake ba.
ولا تسأل
Ba kan tambayar sil'o'i, ba ka tayawa, ba ka zama guraren da ake zama a kasuwa.
ولا تسأل ولا تجلس. نعم. وأقول
In ce
نعم جئنا هنا.
na tahaddasu, zauna wato ba ka iya cewa ma wato zauna a nan ko kaka mai hira in ya so mu gaya ake kasuwanci. To kai in an je kasuwa kawai tafiya ake aje sai a dawo kuma ba a tambayi kome ba, ba a taya kome ba.
فقال
Sai ya ce da shi, kai mai ƙaton ciki.
وكان الطفيل
Zabaɗinin Dufailu ɗin nan yana da ƙaton ciki.
إنما نغدو من أجل السلام
Abin da ya sa ka ga muke tafiya kasuwan nan kawai mu gaisa da mutane ne, don mu wa bayin Allah sallama ne, mi sallama ga duk wanda muka gamu da shi.
نسلم. رواه مالك.
Malik ya rawaito hadisin nan a Muwaɗɗa da isnadi ingantacce, shi yasa hadisi ne mawqufi. Wannan hadisi ne mawqufi iyakarsa sahabi. To wa ma arabtahu ila al-asabi min qawlin wa fi'lin fa huwa mawqufun zukin. To
باب كيفية السلام.
babin kaifiyar yanda ake sallama.
يستحب أن يقول المبتدئ
Bisalami an so wanda zai fara da yin sallama ya ce, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
السلام عليكم. فيأتي برمي
Ya zo da lamirin jam'i alaikum.
إن كان المسلم عليه واحدا.
Ko da zai sallamar ga mutum ɗaya ne, kai ya ce dan ya gan shi mutum ɗaya ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A'a, abin da ya fi ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
ويقول المجيب:
Shi kuma wanda zai amsa ɗin ya ce wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuhu.
وعليكم السلام. يأتي بواو الأدب.
Ya zo da wawun adafi a cikin faɗinsa wa alaikum assalamu.
عن عمران بن حصين
An kawo daga Imran ibn Husaini, Allah ya dagare su, ya ce wani mutum ya zo zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce assalamu alaikum.
قال: جاء رسول الله وعليكم. فرد عليه.
Manzo Allah ya masa raddi, sannan ya zauna.
ثم جلس. قال النبي:
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce 10 ta samu, wannan ya samu lada 10.
ثم جاء آخر فقال
Sannan wani ya zo ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi.
فرد عليه.
Manzo Allah shi ma ya masa raddi assalamu wa alaikum assalamu wa rahmatullahi.
فجلس.
Shi ma wannan nabiyin da ya zo sai ya zauna.
فقال: 20.
Sai manzo Allah ya ce to ya samu lada 20. Shi wannan ya samu lada 20. Ashe ƙara wa rahmatullahi din ninka ladan yake. Wannan ƙarin ninka ladan yake.
ثم جاء آخر
Sannan wani ya sake zuwa ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
فقال فرد عليه.
Ya masa raddi, manzala ya masa raddi shi ma wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuhu.
فجلس.
Sai shi mutumin ya zauna.
فقال
Manzala ya ce shi kuma wannan ya samu lada 30.
رواه أبو داود.
Abu Dawuda ya ruwaito hadisin nan da Tirmidhi.
فقال:
Tirmidhi ya ce hadisi ne kyakkyawa.
عن عائشة
An karɓo daga Aisha, Allah ya dagare ta, ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ni ga mala'ika Jibrilu ya zo yana karanta miki sallama.
قال لي رسول الله: هذا جبريل. قالت:
Ta ce sai na ce wa alaihi salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Ashe wanda aka ce wani ya masa sallama ko da bai ji ba ana nema ya amsa kenan. Kamar yadda ita Aisha a nan bata ji sallama da mala'ika Jibrilu ya mata ba, amma kuma ta amsa.
متفق.
Buhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisin.
هكذا وقع في بعض روايات الصحيحين.
Haka ya zo a sashen ruwayoyin Buhari da Muslim da ƙarin wa barakatuhu.
وفي بعض
A sashen ruwayoyin ko babu wa barakatuhu din.
وزيادة الثقة.
A wajen hadisi, yadda malaman hadisi suke faɗa, idan amintacce ya daɗi a kan ruwayar wasu amintattun, to za a karɓi daɗin nasa. Wa qabal ziyadati siqati minhum wa qila la minhum. To wa qabal ziyadati siqati minhum, yanda mai alfiyatul hadisi yake faɗa, ana karɓar daɗi da ya zo daga amintacce, ana karɓar daɗin wanda yake amintacce in yi daɗi, in dai bata kore ruwayar wanda yake ya fi adalci ba. Amma idan ta kore, to wannan sai a ce shi tasa ta zamo shazza. Waccan ta zamo ita ce ruwaya mahafuza, sai a ce wancan mahafuzi ne, wannan ruwaya shazza. Yanzu misali wani ya ruwaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je waje kaza, iyaka nan ya tsaya. Wani kuma ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je wajen akan alfadari, kaga ya yi ƙari dan shi ya kawo magana cewa ga akan abin da Annabi ya je. To amma yanzu ruwaya tasa ai bata kore waccan da bai maganar alfadarin ba, bata kore maganar wanda bai magana alfadarin ba, shi bai faɗa akan me Annabi ne ya je ba, shi ko wannan ya faɗa akan abin da ya je. To a sannan sai a karɓi wannan ƙarin nasa na cewa ai ya je ne akan alfadari. Amma idan ta kore, to shine ake cewa an samu shazi da mahafuzi, ko kuma a ce an samu ta'aru, an samu irɗirabi a cikin hadisin kenan. Idan ya zamo duk sun daidaita, in sun zamo sun daidaita to sannan irɗirabi. Idan kuma ɗayan ya fi inganci, ya fi ɗayan inganci, sai a ce an samu shazzi da mahafuzi. To kamar ɗaya ruwaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je wajen akan alfadari, ɗayan ko ya ruwaito cewa ya je ne akan godiya, gashi kuma waƙe a guda ɗaya ce. Kaga in ya je akan alfadari ma'ana bai je akan godiya ba, in ya je akan godiya ma'ana bai je akan alfadari ba, ana an samu munafati kenan. To idan ya zamo Ɗaya daga cikinsu ya fi ɗaya wajen aminci ko ya fi wajen yawa. To sai a ce ita ruwayar wanda aka fi ɗin ita ce shazza, wannan ko ɗaya ta zamo mahafuza. Idan kuma duk sun daidaita sai a ce an samu irɗirabi. Wa zuhuti lafi sanadin aw matani murɗaribin inda uhailil fanni.
نعم.
To
وعلى
an kama daga Anas ibn Malik Allah da gare shi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan ya faɗi magana yakan maimaita ta har sau uku
حتى تفهم عنه.
sai an gane me yake nufi.
وإذا أتى سلم عليه.
Idan ya je wajen mutane ya yi musu sallama sai ya yi musu sallamar har sau uku don ta ya zamo ta farko ba su ji ba, shi yasa sai ya maimaita har sau uku.
رواه البخاري.
Buhari ya ruwaito wannan hadisin.
وهذا
Wannan cewa manzon Allah yana yin sallama har sau uku za a ɗauke shi ne a inda yake taron da yawa sallama suna da yawa.
وعن المقداد
An karɓo daga Miqdad ibn al-Aswad Allah ya dagare shi a hadisin sa dogo.
قال:
A Miqdadu ya ce,
قال فضل النبي صلى الله عليه وسلم نصيبه من اللبن.
mun kasance muna kai wa manzo sallallahu alaihi wa sallama rabansa na daga nono,
فيجيء من الليل.
wato da shi da abokinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba su awakai ne guda biyu, ya ce ga awakan nan nonon naku ne amma da ni za mu raba. Nonon naku ne amma mu ringa raba nonon da ni. Shikenan duk sanda suka tatsi nonon sai a kasa a kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam nasa. To ko wato a ware masa nasa fa ya je minan laili sai manzo Allah ya zo da daddare ya sallama sallama la yuqizu na'iman da bata isa ta tada wanda yake bacci ba, amma wanda yake idan sa biyu zai ji sallama. Ba tsanantawa yake wajen sallamar ba, ya yi ta da ƙarfi yadda kowa ma ko bacci yake sai ya tashi, a'a sallama da yake musu in ya zo karɓar nonon nasa sai musu sallama da take sassauka.
فجاء النبي صلى الله عليه
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya sallama kamar yadda yake sallama.
وسلم رواه مسلم.
Muslim ya ruwaito wannan hadisin.
وعن أسماء بنت يزيد
An karɓar daga Asma'u yar Yazida Allah ya gare ta.
رسول الله صلى الله عليه وسلم مر في المسجد يوما وعصبة من النساء.
Ko cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya huce da masallaci wata rana, alhali akwai wasu jama'a ta mata, akwai wata ƙungiya ta mata suna zaune a masallacin daga gefe ɗaya, sai ya nuna musu da hannu ya nemi musu sallama.
رواه
Tirmidhi ya ruwaito hadisin, ya ce hadisi ne kyakkyawa.
وقال وهذا
Wannan za a ɗauke shi bisa cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tara a wajen sallama da ya musu tsakanin faɗa da baki wal isharati da kuma nuna.
ويجده
Yana ƙarfafa wannan tawilin da aka yi cewa ya zo a ruwayar Abi Dawuda sai manzon Allah ya mana sallama.
داود.
Kenan zahiri ne ko haka cewa da baki ya musu.
وعن أبي هريرة
An karɓo daga Abi Jurayyi shine Hujaimi Allah ya dagare shi ya ce na je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama na ce alaika salamu ya Rasulallahi.
يزيد رضي الله عنه عليك السلام. فقال:
Sai manzon Allah ya ce kakka sake cewa alaika salamu.
فإن عليك
A ce alaika salamu gaisuwa ce ga wanda suka mutu, mai rai sai dai a ce assalamu alaika.
رواه أبو داود.
Abu Dawud ne ya ruwaito wannan hadisin da Tirmidhi ya ce hadisi ne kyakkyawa ingantacce.
وقال حديث سبق بطوله.
Da hakika ya gabata gare mu da tsawonsa, lafazinsa ya gabata gare mu a baya da tsawonsa, yana da tsawo wato a can a kitabun libasi. An kawo shi a kitabun libasi. To alhamdulillah sai ta babu adab sunan. Daga Abi Umamata wato nusohin ne suke bambanta ko, amma za a zo kan hadisin nan gaba akwai.
Shiga ba tare da ya ce ya nemi
Ke da wato ana tambaya ne akan cewa a nan al'ada ta gudana da cewa idan mutum ya je gida ya sallama aka amsa sallama tasa sai ya shiga kawai, ba sai an ce shigo ba. To idan al'ada ta gudana da irin wannan cewa zarar amsa masa ɗin ta shiryar bisa izini, ba sai lalle ai an sake faɗan lafazin izinin ba. Akwai wanda su al'adar su amsa sallama daban, izinin shiga kuma daban. Mu ku a nan al'ada galibi ta gudana da cewa amsa sallamar shine kuma ke nufin izinin a shigo. Dai idan ba ana nufin shigowar ba sai a ce wa alaikum salam, dakata nan, dakata nan ina zuwa. To kenan ashe kenan inda yake an amsa sai a ɗauka bisa cewa ya wadatar da izinin. Ya wadatar ba sai an faɗi lafazin izinin daban ba. To
An samu ita ce take izinin
a shigo, eh, idan aka ki amsawar a sannan ba za a ce an tozarta wancan wajibin ba. Eh, idan ya zama yanzu amsawar an mai da ita kamar shiryarwa ce bisa izinin shiga. Sai ya
Kuma wanda ake mai sallama su kuma ba sa amsawa saboda wata aƙida ko kuma bambancin ra'ayi.
Eh.
Kuma ba su yi mutane sallama su kuma za su.
Eh, to ai wannan kuma ya zama sun ƙaurace wa musulmi ne. Eh, sun bar abin da yake in sun ce su musulmi ne kaga sun bar abin da yake fardu kifaya ne a kansu. Tunda an ce amsa sallaman nan fardu kifaya ne. Kuma an san laifin wanda ya bar abin da yake farilla ne. Sun bar abin da yake farilla ne a kansu. To.
Ya ce idan
Musulmi ne su ne za a kai ko za a yi musu ƙari in sun yi sallama. Amma idan ba musulmi ba ne sai a tsaya iyaka inda suka faɗa.
Idan shi kafirin assalamu alaikum wa rahmatullah.
Eh, eh.
To ba za a yi wannan ƙarin ba?
Za a faɗa masa ba, ai iyaka cewa aka ba za a yi masa ƙari kan iyan da ya faɗa ba. Misalin in ya ce ma assalamu alaikum wa rahmatullahi, to kai ma in za ka bashi amsa sai ka ce wa alaikum assalamu wa rahmatullahi, amma ba za ka ce wa barakatuhu ba. Amma da musulmi ne ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi sai ka ce wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Shine abin da ake nufi. To
الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
باب آداب.
Babu ladubban yin sallama.
وعن أبي هريرة.
An karbo daga Abi Huraira Allah ya gare shi anna Rasulullahi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kala ya ce wanda yake mahayi shi zai sallama kan wanda yake tafiya da kafa.
يسلم الراكب والماشي على القائم.
Wanda yake tafiya kuma da kafa shine zai sallama kan wanda yake a zaune. Idan wani yana tafiya ya tadda wani a zaune, to shi mai tafiyan ne ake nema ya sallama.
والقليل على الكثير.
Idan kaɗan suka tadda masu yawa, to kaɗan ɗin ne za su yi sallama ga masu yawa.
نعم نعم، متفق عليه.
Hadisin nan Buhari da Muslim sun ruwaito shi. A wata ruwaya wadda Buhari ya fidda ita,
والكبير على الكبير.
ƙaramin yaro shi zai sallama ga wanda yake babba, ko ƙarami shi zai sallama ga babba.
عن أبي أمامة
An karɓo daga Abi Umama shine Sudayy ibn Ijlan wanda yake daga kabilar Bahilatu.
بن رضي الله عنه
Allah ya gare shi, ya ce, Manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam ya ce,
قال: إن أولى الناس بالله
a haƙiƙa wanda ya fi cancantar mutane da Allah shi ne wanda ya fare musu sallama, wanda yake ya fare musu sallama.
من بدأهم بالسلام. رواه أبو داود.
Abu Dawud ne ya ruwaito wannan hadisin da isnadi kyakkyawa.
ورواه
Tirmidhi ma ya ruwaito wannan hadisin.
رضي الله
Wa an Abi Umamata, an karɓo daga Abi Umama Allah ya dagare shi.
عنه
An ce, ya Rasulallahi, yaltaƙiyani idan mutum biyu suka gamu,
رجلان أيهما يبدأ بالسلام؟
wane ne a cikinsu ya fi kamata ya fara yin sallama?
قال:
Sai manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam ya ce,
أولهما لله تعالى.
Aulahuma billahi, wanda ya fi cancanta su da Allah, wanda yake a cikinsu shi ne ya fi kusaci da Allah, shi ya fi kamata ya fara sallama. Ma'anar wannan, duk wanda ya fara sallama ya fi kusa da Allah. Ya fi kusa da Allah a cikin su wanda suka gama.
قال
Tirmidhi ya ce, wannan hadisi ne kyakkyawa.
باب استحباب إعادة السلام
Babin cewa an so a sake yin sallama
على من تكرر لقاؤه
bisa wanda gamuwa da shi ya zo a maimaice ko da a kusa ne,
أن دخل
kamar ya shiga ya sannan ya fito, sannan ya sake shiga a nan take.
ثم أو حال بينهما.
Ko ma suna tafiya ne sai wata bishiya ta raba tsakaninsu, to in sun huce bishiyar su sake wa juna sallama, ko abin da ya kama da wannan.
عن أبي هريرة
An karɓi daga Abi Huraira Allah dagare shi salatahu a cikin hadisin wanda ya muna na sallarsa cewa shi ya zo, wato mutum ya zo ya sallah, sannan shi mutumin bayan ya gama sallah ya zo ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi wa manzan Allah sallama.
حديث المسيء أنه جاء ثم جاء عليه
Manzan Allah ya masa raddin sallama.
قال
Sai kuma manzan Allah ya ce da shi ko ma ka sake sallah, wannan sallar da kai ba sallah bace, sallar nan da kai ba sallah bace. Sai mutumin ya koma ya sake sallah, sannan ya zo ya sallama ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama.
ثم جاء قال ذلك.
Manzon Allah ya amsa sallama tasa, sannan ya ce da shi ko ma ka sake sallah, wannan sallar da kai ba sallah bace. Mutumin ya sake komawa ya sake sallah, ya zo ya sallama ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya amsa sallama, ya ce masa koma ka sake sallah, wannan sallar da kai ba sallah bace. Sannan mutumin ya ce ya Rasulullah, ni fa iyaka irin wanda na iya kenan, sai dai a faɗa min ya ake sallah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa masa cewa idan ka zo za ka yi sallah kai kaza kai kaza kai kaza kai kaza har ya kai ga ƙarshe. Ya ce idan wannan sallar irin wadda kake a kanta ne ka mutu, to kai za ka mutu ba kan addini ba. Fa innaka law mutta ala salatika haza la mutta ala ghairil fitrati. A sashen ruwayo hadisin da Maulana Shehu Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu yake cewa ya kamata duk dan ɗariƙa ya kula da hadisin, ya san cewa sallah fa ba wai kawai a ce an yi sallah ba, dole ne a yi sallah da cika rukunanta da tsayawa a samu ɗumani na da itidali a ciki da duk abin da ake nema a sallah. Wannan ce wadda za a lissafa ta sallah, wannan ce za a lissafa cewa mutum ya yi sallah. To
متفق.
hadisin nan Buhari da Muslim sun ruwaito shi. Mahallin shahidi a nan shine yanda in mutumin ya je ya yi sallah ya dawo sai ya sake wa Annabi sallama. Shi yasa kenan aka ce da ko da ba ku daɗe da rabuwa ba kuka sake gamuwa ana buƙatar sallama tsakaninku. Kaga wannan ma ai ba nesa ya je ba, a gaban annabin ne yake sallah. Amma kuma in ya gama sallar sai ya zo ya sake sallama ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
باب استيباب.
Wa anhu ani nabi, an kabari daga Abi Huraira Allah da gare shi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗayan ku ya gamu da ɗan uwansa ya yi masa sallama.
إن حالت بينهما
Idan bishiya ta shiga tsakaninsu ko bango ko wani dutse sannan ya sake gamuwa da shi to ya sake masa dai sallama.
أو أو
Abu Dawuda ne ya ruwaito hadisin.
باب استيباب السلام.
Babin cewa an so mutum idan zai shiga gidansa ya sallama.
قال الله
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ce
إذا دخلتم بيوتكم
idan kun shiga gidaddaji ku yi sallama ga kawunanku gaisuwa daga Allah wadda take a baiwa albarka a tsatsarka.
عن أنس.
An kaba daga Anas ibn Malik Allah da gare shi ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ni ya ɗana,
إذا دخلت على أهلك
idan ka shiga wajen iyalinka kai sallama.
بركة عليك
Yin sallama taka ta zamo albarka a gare ka da ma mutanen gidan naka.
وعلى
Kaka ɗauka ai gidanka ne ba iyalinka ba ne me sai kai musu sallama, a'a su ɗin ma kai musu sallama. Ga abin da sallama taka za ta jawo. Za ta jawo ma albarka, za ta jawo mutan gidan naka albarka.
أو في
Tirmidhi ya ruwaito wannan hadisin. Yace hadisi ne kyakkyawa ingantacce.
باب السلام.
Babin sallama bisa yara.
عن أنس رضي الله
Cewa idan mutum ya huce yara to su ɗin ma ya musu sallama. Kai ya ce ai yara ne ba zai musu sallama ba. An karɓo daga Anas ibn Malik, wato mafi yawan malamai sun ce sallaman nan ga yara mustahabbiya ce bata kai matsayin sunna ba, ba kamar manya ba. Ba kamar wanda suke manya ba, amma dai tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi yanda za mu ji a hadisin nan ya kamata kenan a kula da shi. So da yawa su yara ƙoƙarin jawo su ake.
Ba ƙoƙarin a zautatar da su ba. Lokacin da yake an jawo su, in an faɗa musu nasiha ko gaskiya sun fi sauraro fiye da in ana nuna musu ai su ba komai ba ne. To, an karɓo daga Anas ibn Malik radiyallahu anhu cewa shi ya wuce wasu yara ya yi musu sallama, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana aikata haka, in ya wuce yara yake musu sallama.
أنه مر وسلم قال قال رسول الله.
Hadisin nan da Buhari da Muslim duk sun ruwaito shi.
باب سلام الرجل على زوجته
Babin cewa mutum in ya tadda matarsa ya mata sallama. Mace wadda take matarsa ce ya iya mata sallama.
والمرأة إن
Hakanan kuma ya iya yin sallama ga mace wadda take tsakaninta da shi ba aure, wadda yake ya haramta a ce ya aure ta.
وعلى أجنبية.
Ya halatta ma a ce ya yi sallama ga mace wadda take ajnabiya daga gare shi, ita ce wadda akwai auratayya tsakani, ko kuma ma matan da yawa, amma fa bihinna, cewa fa ya zama bai jin tsoron fitunuwa da su.
أجنبية الفتنة وسلامهن بهذا الشرط.
Da cewa su ma sa iya yin sallama ga maza idan ya zamo ba a jin tsoron fitina.
عن سهل بن سعد رضي الله عنه.
An karɓo daga Sahal ibn Sa'adin, Allah ya dagare shi, ya ce,
قال: كانت فينا امرأة.
akwai wata mace a cikinmu, a wata ruwaya muna da wata tsohuwa
في رواية تأخذ من أصول السلك
da take ɗebowa daga gindin icen ko tsiron da ake ce masa silko,
فتضربه على
sai ta sa shi a cikin tukunya
وتكركره.
habbatin, ta mammatsa wasu ƙwayoyi na sha'ir a ciki, ta ɗan zuba ƙwayoyi na sha'ir akan wannan ganyen.
فإذا صلينا الجمعة
Idan muka gama sallar Juma'a sai mu koma, muka koma gida, sai mu je mu gaishe ta, ta kawo mana wannan abincin mu ci, wannan abincin da ta dafa.
نسلم على نقدمه إلينا. رواه البخاري.
Buhari ya ruwaito wannan hadisin, kaga wannan da aka ce tsohuwa ce aka ce suna zuwa su yi sallama gare ta. Ashe wadda take yarinya kenan ba a yi mata sallama ba, musamman ana jin tsoron fitina, an ce sannan yin sallama gare ta haramun ne. Haramun ne a sannan. To, da Buhari wato ya ruwaito wannan hadisin.
رواه البخاري. قوله
Da ya ce tukar kiro, ai tana niƙawa, sai ta ɗan niƙa sha'ir kaɗan ta zuba a cikin wannan ganyen.
عن أم هانئ.
An karɓo daga Ummu Hani'in, ita ce Fakhitatu ‘yar Abi Talib, Allah ya dagare ta, wato ‘yar uwar Sayyidina Ali, shaƙiƙiyarsa, shaƙiƙiyar Sayyidina Ali ce. To, ta ce, na je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ranar da aka buɗi Makka, ya ga tasilu alhali yana wanka, alhali ‘yarsa Fadima tana kare shi da wato da tufafi.
قالت النبي صلى الله عليه وسلم ويغتسل فاطمة فسلم
Ne masa sallama,
وذكر
ta ambaci hadisin, kaga sallama ta ga manzo sallallahu alaihi wa sallama saboda amince fitina ne, saboda amince fitina ne, kuma tunda manzo Allah bai ce mata kar ta sake sallamar ba, ya nuna halaccin haka kenan. Ashe in an samu aminci ya halatta kenan ita wadda take ajnabiyyar ta sallama. Tunda ita wannan ko da yake ‘yar amin annabi ce sallallahu alaihi wasallama, amma kamar ajnabiya ce daga annabi tunda ta yi ya aure ta. An ta yi annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta. To, ga Muslim ne ya ruwaito wannan hadisin.
وعن أسماء بنت يزيد
An karɓi daga Asma'u ‘yar Yazida, Allah ya dagare ta, tace
رضي الله عنها قال النبي صلى الله عليه وسلم في نسوة
a wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya huce da mu muna cikin wasu mata, ya yi mana sallama gare mu.
فسلم. رواه أبو
Abu Dawud ya ruwaito wannan hadisin da Tirmidhi, ya ce hadisi ne kyakkyawa.
داود. قال حديث هذا لفظ أبي
Lafazin da aka faɗa a nan shine lafazin da Abu Dawud ya ruwaito hadisin da shi.
داود. الترمذي عن
Lafazin Tirmidhi cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya wuce a masallaci wata rana alhali wasu jama'a daga mata suna zaune.
قالوا أن
Fa'alwa biyadihi, sai nuna Musa da hannunsu, ya karkatar da hannunsa yana musu sallama.
باب تحريم ابتداء الكافر
Babin cewa haramun ne mu musulmi mu ce za mu fare wa kafiri sallama,
وكيفية الرد
da kuma yanda za a yi musu raddi idan su ne suka yi mana sallama.
واستحباب السلام على أهل.
Da cewa kuma an so a yi sallama ga waɗanda suke zaune a cikin jama'a, jama'a da yake a ciki akwai musulmi akwai kafirai. Ga musulmi ga kafirai, to sai musu sallama ya zamo a wajen niyya, ya niyyar musulmin. Ya niyya cewa sallama da yake ga musulmin ne. Kamar yadda aka ce ma ko da janazu ne, matattu ne suka cuɗanya musulmi da wanda ba musulmi ba, aka ce sai a wanke su duka a yi musu wanka, inda ya zama ba za a iya rarrabewa ba, ba za a iya gane musulmin daga ba musulmi ba, amma an san lalle akwai musulmi, lalle akwai kafirai a ciki, to sai a wanke su duka, a yi musu likafani, a yi musu sallah, amma wa muyyizal muslimu fi salati, yanda mai muhtasar yake faɗa. Wa ini taladu gussilu wa kuffinu wa muyyizal muslimu fi salati, a bambance musulmi shi a wajen sallah. To an karɓo daga Abi Huraira Allah dagare shi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce
وعن أبي هريرة لا تنبغي اليهود
kada ku fara wa Yahudu da Nasara da sallama.
وإذا لقيتم أحد
Idan kun gamu, wato mai wannan littafin shine Nawawi yake faɗa a sharhin da yawa Muslim, Jami'u Sahih na Muslim, cewa wannan hadisin shine dalilin masabarmu da masabar mafi yawan malamai daga cewa ba daidai ba ne a farewa kafiri sallama. Amma akwai wasu malamai da suka tafi zuwa cewa ya halatta a fara musu sallama. Ya ce an ruwaito haka daga wasu da yawa kamar su Abdullahi bin Abbasin da wasu malaman. Kuma an ruwaito haka ma a masabarsu ta Shafi'awa. To,
فإذا لقيتم أحدهم
idan kun gamu da ɗayansu
في طريق
a wata hanya, to ku buƙatar da shi zuwa mafi kuncinsa. Da Muslim ne ya ruwaito wannan hadisin.
وعن أنس رضي الله
An karɓo daga Anas Allah dagare shi ya ce, Manzo Allah sallallahu Alaihi wasallam ya ce,
عنه عليكم أهل الكتاب
idan Ahlul kitabi suka yi musu sallama, ku ce wa alaikum, wa alaikum, abin da kuka faɗa mana to kuma irinsa. In addu'a kuka yi mana kyakkyawa shi kenan, kuma wannan addu'ar kyakkyawa. In kuma mummuna ce kuka yi mana da sigar kyakkyawa, to wannan dai addu'a mummuna kuma ta same ku. Muttafaqun alai, Buhari da Muslim sun ruwaito hadisin.
وعن أسامة رضي الله عنه
An karɓo daga Usama ta Allah da gare shi
النبي صلى الله عليه وسلم
cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya wuce bisa wasu waje, wani waje da mutane a zaune a wajen, wanda akwai jama'un musulmi da kafirai a wajen.
على مجلس نار
Abadatil ausani, masu bautar gumaka ma, kafiran ma masu bautar gumaka, ga kuma Yahudawa, shi yasa wajen ma'abuta addinai uku ne, ga masu bautar gumaka, ga Yahudawa, ga kuma musulmi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya musu sallama. Buhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisin.
باب الاستباق.
An ce, wato idan ya zama ana ganin cewa shi wanda yake kafirin yi masa sallama zai ƙara jawo hankalinsa ya karɓi musulunci, to wannan dan an masa sallamar ba laifi kamar yadda su ‘yan kaɗan ɗin daga malamai suka tafi a kai. Domin duk abin da za a yi a jawo hankalin kafiri ya karɓi musulunci lalle ne a yi. Na abin da ake ƙoƙari shine bayan Allah su karɓi shiriyar Allah, su karɓi addinin Allah, wannan shine babban manufa a rayuwa. Walil maili aw lil mali yuhdamu kafiru, walil maili lil Islami in qama yu'zaru. Wani malami yake faɗa walil maili aw lil mali yuhdamu kafiru. Kai musulmi ya halatta yi wa kafiri hidima ya masa aiki don ya biya shi. Hakanan kuma ya halatta ya masa don ya jawo hankalinsa ya shiga musulunci. Ya zamo haka ɗin zai jawo hankalinsa ya shiga musulunci. Idan ma ya zamo ana ganin in an nuna kamar an girmama shi haka zai jawo ya musulunta, to ba laifi dan an nuna an girmama shi kamar ya zo waje a miƙe. Shine walil maili lil Islami in qama yu'zaru. To
نعم. باب الاستباق
babin cewa an so yin sallama idan mutum ya tashi daga yana nufin zai tashi daga waje to ya sallama ga wanda suke wajen.
من المجلس. قال كل سائل
Zai julasa ahu zai rabu da abokan zamansa ko abokin zamansa guda ɗaya.
وعن أبي هريرة
An karɓo daga Abi Huraira, Allah da gare shi, ya ce, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan ɗayanku ya sadu da mazauni, ya sallama.
قال أحدكم إذا أراد أن
In yana nufin kuma ya tashi daga mazaunin, ya sake yin sallama.
الأولى بأحد
Sallamar da ya ta farko wakacin zuwansa ba ta fi cancanta ba fiye da ta ƙarshen da zai wakacin bankwanansa da su. Kowace a ciki kenan ma'ana ana nema daga gare shi, ita ta farkon ba ta wadatar da zuwa da ta ƙarshen ba.
رواه أبو داود
Abu Dawud ya ruwaito hadisin
وترمذي عن أبي
da Tirmizi. Tirmizi ya ce hadisi ne kyakkyawa.
الاستئذان.
A sassala yadda zai yi wanda yake isan da ya zo. A assalamu alaikum din zai faɗa. Assalamu alaikum din dai zai faɗa da ta'arifin. To, na,
Idan mutum zai tashi sai bai ce assalamu alaikum ko ya ji.
eh, eh, ai ba shi aka ce ya faɗa ba. Ai ita wannan ta addini ita ce wadda ake nema ya faɗa. Badan ya ce sai an jima wannan wani abu ne daban na al'ada, amma ita ta addinin ita ce aban nema. Siga ta addini ita ce aban nema. To,
باب الاستئذان وآداب.
babin neman izini da ladubban neman izini.
قال الله تعالى:
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce,
يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم وتسلموا على أهلها.
ya ku wa'anda yake sun ba da gaskiya, kar ku ce za ku shiga gidaddaji wa'anda ba naku ba, sai kun nemi izini, kun yi sallama ga wanda suke a gidan.
وقال تعالى:
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce,
وإذا بلغ الأطفال منكم الحلم فليستأذنوا كما استأذن الذين من قبلهم.
idan wa'anda suke yara ƙanana a cikinku suka balaga, suka kai.